Yau wa yas'alunaka 'an dhil qarnayn, suna tambayan ka game da wannan mai ƙaho biyu, dhil qarnayn, wannan mai ƙaho biyu. Yas'aluka yani al-yahud, Yahuda ne ke tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi ikhbar bil ghaib, wannan kuma labari ne da gaibu, li'anna sura Makkiya, domin surar na a Makka aka yi, wato kamar in ka je Madina za su tambaye ka. Wasu almadani kuma tambayan na a Madina aka yi shi. Wa yumkin, kuma yana yiwa an yakuna makkiyan, wannan tambaya ya zama a Makka ne aka yi shi, bi wasitatil mushrikin, mushrikai ne suka tambayi, wato Yahuda suka tambayi mushrikai cewa su je su tambayi Annabi, su'al ta'annut, wato tambaya ne na ƙoƙarin kure Annabi sallallahu alaihi wasallam an dhil qarnayn, ismuhu al-Iskandar, wanda yake sunan shi al-Iskandar, walam yakun nabiyyan, bai kasance annabi ba, bal al-qata annahu abdun salih, abin da aka yanke cewa bawa ne salihi, ba annabi ba ne. To kace musu qul sa'atlu sa'aqussu alaikum minhu fi halihi dhikran, yani khabaran. To kace musu lalle zan ba ku labari game da halin shi, wani abun ambato, wato wani abu ambato daga cikin labarin shi. Yawanci Qur'ani yana zuwa yana ma mutane bayanin abin da yake mutane ya shige musu kai. Shine Qur'ani ke zuwa yana bayani. Jiya na yi ƙoƙarin in yi muku bayanin cewa in akwai tanabbu'at, an ce abu zai faru, to abin da ake yi sai a duba mutanen da lokacin da abin ya faru su ne, tun da gaibu ne ba wanda ya san shi sai Allah. To wayannan mutanen su ke iya sanin haƙiƙanin abin da ake nufi. Wayannan mutanen, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa wata rana mutum zai fito, a wani zamani zai zo mutum ya fito, igiyar takalmin shi za ta dinga gaya mishi abin da iyalin shi suke yi a gida. Shiraki na alaihi, igiyar takalmin shi. To kaga yau ɗin nan wanda ke da wannan telefon, kuma Larabawa kun san me suke ce ma telefon? Suna ce mishi jawwal, abin da kake yawo da shi, wai jawwal, kullum kana yawo da shi. To a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ke lazimtan mutum yana yawo da shi ba shine na alaihi ba, takalman shi ko? To a wannan lokacin aka ce abin igiyar takalminka za ta gaya maka abin da iyalin kake ciki. To sai yau ga jawwal, abin da kake yawo da shi zaka buga ka tambayi iyali, yaya kuke, lafiya lau, ya wani ya wani, duk a gaya maka. Kun ga da ta'awilin abun ya fito, su sahabbai da tabi'ai ba za su iya taɓa sawwara haka yake ba. Amma mu da muka gan shi yanzu sai mu ce sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayi gaskiya. To yawancin matsalar da ake samu da malamai waɗanda su harfiyun, harfi suke bi, shi zai ce har yanzu a yi ta'awilin cewa jawwal ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, jawwal ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tanabbu'in zai faru. Sai ce a'a, domin ya ce shirak na alaihi ko shirak na alaihi, wannan igiyar slippers ɗin nan tashi ne, ita ce sai ita, in ba haka ba ba shi ba ne, in ba haka ba shi ba ne. To tsaya. To yawancin mutane yanzu da ba su saka slippers ba, takalmi suke sakawa, me zai magana? Wato kullum an ce za a tarjama abu harfiyan, da Turanci ana cewa su literalist, literalist su komai sai ya zo yadda aka faɗe shi kamar yadda yake. To irin wannan ne Yahudawa suka bi da Taura. Isa alaihi salam ya bayyana ba su gane shi ba, ko da yake masu ilimin sun gane, amma ba sa son mutane su gane, sai su yi amfani da irin wannan harafi su ce a'a ba shi ba ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai siffar shi a cikin Taura kanta da Injil, cewa wani zai zo unlettered, mutumin da bai iya karatu ba, amma zai zo yana bayanin abu ya ce daga Allah yake. Da kajin an ce bai iya karatu ba kuma za a mai wahayi, don Allah fi sabilillah, wai zai zo ramka?
Annabi Muhammad ko sifa shi ce unlettered, bai iya karatu ba, ma'ana bi qari, ban iya karatu ba, kuma mai wahayi, kuma ga littafin, kuma wahayin nan ka gwada, in kuna shakka cikin shi ku zo da wani sura a cikin shi, ba za ku iya ba. Amma duk da haka wai har yanzu suna jiran wannan unlettered prophet ya zo, har yanzu suna jira. Domin me? Harafi suke bi. To haka mu ma a cikin musulmai muna da irin wayannan malamai masu bin abu digi-digi harafin shi. A'a, ba abin da kake duba, arkan zaka duba, rukunin tanabbu'at din zaka duba, rukunin shi zaka duba. Nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce igiyar takalmi za ta yi magana, ta gaya ma mutum abin da iyalin shi ke ciki. Nan akwai magana, sannan kuma akwai abin mulazama, abin da yake kullum yana tare da mutum, yana tafiya yana yawo da shi. Kun gane? To yau in kun ga jawwal ɗin nan ya cika wayan nan tanabbu'at, ya cika hamma da ƙari. Ƙarin shine yanzu ma za ka iya ganin su in kana zoom ne ko menene, ka gansu su ganka, kuma ko ina suke a duniya, wato fiye da ma yadda tanabbu'at ɗin yake. To in aka samu mutane masana ilimi na geography, masana ilimi na tarihi, masana ilimi na kimiyya, masana ilimi na duk abubuwan nan, in an same su, to insha Allah za su gaya maka cewa irin wayannan tanabbu'at inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da kuma Qur'ani ya zo, yawancin su ga suna abubuwa sun cika sun bayyana. Amma sai an tsaya an yi tunani, an yi hankali. Sannan kuma mai amfanin su? Tanabbu'at ne, bai canja ibada, bai canja azumi, bai canja sallah, bai canja komai, bai canja ibada. Kawai abin da zai yi, yana ƙara tabbatar da mutane cewa wannan littafin nan daga Allah yake, ba daga mutum ba ne, domin mutum bai iya sawwara irin wannan abun ya faru ko yaya. Hamma in tanabbu'at in ya zo maganar daban, kuma abin da ya faru sai ya zama ya fi haka ma abin da yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mata haka kan kai ba kintsi, wata bakan mata yayi mafalki kai ba kintsi, gata yana tana gudu tana fita Madina, tana gudu ƙoƙarin fita Madina. Sai bayan ya falka ya ba da labarin cewa ya yi mafalkin wannan bakan mata ga kai ba kimtsi tana ta fita daga Madina. Ya ce sai na yi ta'awilin wannan mafalkin, na ce wani annoba ne, annoba zai kama garin Madina, sai Allah ya cire shi daga Madina ya kai shi wani wuri da ake kira Mahya'a, wani gari wanda ake kira sunan shi yanzu Aljuhfa. Kun ga mafalkin da yi, mace, bakan mace, gashi ba kimtsi, amma kuma sai ya ce annoba. To kuma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru da gaske, hakikanin abu shine wannan gari da aka sama mutane shine miƙatin mutanen da ke yamma. Juhfa shine miƙatin mutanen da ke yamma. Jahafa sailu bi ahliha, garin gaba ɗaya aka yi ambaliyar ruwa mai tsanani domin ƙarƙashin dutse yake, sai ta kwashe garin gaba ɗaya ta tura su a cikin tekun Red Sea. To kun ga ambaliyar ruwa, duk garin da aka yi ambaliyar ruwa, masana ilimi za su ce muku abu ɗaya muke tsoro shine cholera ta kama mutane, domin ruwan masai da ruwan rijiya duk sun haɗe garin. Saboda haka duk wanda ya sha ruwa a inda aka yi an ambaliyar ruwa, abin da ake tsoro annoban ciwon cholera. Da kun ga tawilin manzo annoba, amma abin da ya faru ma, abin da aka yi ambaliyar ruwa aka yi kwashe garin gaba ɗaya. Amma yanzu an sake gina miƙatin, yana nan a Juhfa har yanzu akwai Juhfa. Saudi Arabia sun gina miƙatin, ni da kaina na je wurin na gani. Duk abin da nake ƙoƙarin nuna muku, in abu ne aka ce zai faru ko ya faru, to akwai wani ilimi kuma na waje wanda ke tabbatar da shi, ya ƙara gaskata shi, ko ce a'a ba haka yake ba, bai zo ba. To shi Zulkarnain ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ba da labarin shi. To ci gaba. An karanta? To inna makanna fil ard, lalle mu mun tabbatar da shi a duniya. Wa atainahu min kulli shay'in sababa. Makannahu yani bi tashil sayri fiha. Allah ya makkana mishi, wato ya tabbatar mishi Ya sauƙaƙe mishi tafiya a duniya. Wa atainahu min kulli shay'in, kuma mun bashi daga kowane abu, yahtaju ilayhi, yake buƙata, sababan, hanya, tariqan yuwasilu ilayhi ila muradi, wanda zai iya zuwa abin da yake nufi. To nan shi ne ake cewa mutumin da Allah ya makkana mishi hanya, ya sauƙaƙe mishi subul turuq a duniyan nan, za a zuwa dinga lalube cikin tarihi, a dinga lalube a athar, ba a gan shi ba, ba a san shi ba. Saboda haka masu inkarin cewa ba Iskandar ba ne, amma mafi yawa 90 cikin 100 na malamai masu tafsiri sun ce shi ne al-Iskandar, sun gane. To ganewan ka Iskandar ne kuma shi kenan ka samu kan zaren. In ka dinga warware shi kana bin tarihin, duk za ka ga cewa subhanallah, wannan Kur'ani bai yiwuwa sai dai ya kasance daga wanda ya halitta sammai da ƙasa, tunda ka gane kan zare. Wannan da Allah ya ce wa atainahu min kulli shay'in sababa, Allah ya bashi daga kowane abu wato sababi, hanya. Wannan mutumin bawan Allah ne. Ban san me yasa yawancin musulmai ba suna saka sunaye ma 'ya'yansu. Mun dai maganan Khadir. Khadir shine Haliru, Khaliru, Khadir. Mutane za su sa sunan Khadir, mutane za su sa sunan annabawan Yahudawa, Musa, mutane za su sa Ismail. Mutane akwai da ke Ismail abun nan ya koma Jurhum, kabilar Larabawa ya auren. Sunayen dai manyan mutane ana sawa. Ban san me yasa mu a ƙasan nan tamu ba mu sa Iskandar ba. Ko kun taɓa jin wani an haife shi an ce sunan shi Iskandar? Bawan Allah ne, babban sarki, bawan Allah Iskandar. Amma akwai ƙasashen da suke sawa, ƙasar Misira suna sa Iskandar. Saboda haka wanda aka haifa mishi yaro shikenan ga suna mai kyau, Iskandar. In yana so kuma ya tarifi al-Iskandar. To saboda haka fa'at ba'a sababa, Allah ya hore mishi komai.
ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
To fa'atba'a sababa bi qat'il hamza atba'a wa quri'a bi wasliha fattaba'a sababa wa huma bi ma'ana salaka tariqan nahwa al-maghrib. To farkon fitowan shi daga inda ya samu mulkin Macedonia shine al-Maqdonis, da ya an kashe mahaifin nashi Philips, sai aka sa shi shugaba yana wajen shekara 30. Sannan yawon nan da zai yi cikin duniya ɗin ne ya galaba duniya gaba ɗaya duka cikin shekara 3 zai yi wannan abu, kamar yadda tarihin shi ya nuna kuma kamar yadda Kur'ani zai nuna. Sannan duk inda ya tafi, inda yake wuri ne akwai alama wadda yake mutane za su iya ganewa, sai da Allah ya ambace ta a cikin Kur'ani, wurare muhimmai. To saboda haka fa'at ba sababan hatta idza balaga maghrib ash-shams, sai bi daga cikin wayannan har sai da isa inda rana take faɗuwa. Al-marad annahu balaga akhir al-imara, wato ya isa iyakan gari wanda yake akwai jama'a min al-ard na duniya. Wa wasala ila sahil al-bahr al-muhit, ya kai zuwa ga gefen teku wanda yake mai kewayewa. Ra'a shamsa inda gurubi, yana ganin rana lokacin da take tana faɗuwa. Waje da ta garbu fi ainin hami'a, zai ga tana faɗuwa a cikin wani tafkin ruwa, wato marmarin ruwa, hami'a wanda yake baki, zati ham'a wa hiya tin aswad, wato bakin laka. Wa guriba fi ain, wannan faduwan da take cikin ain ɗin nan, cikin wannan marmaro, fi ra'ayul ain, a ganin ido ne. Wa illa fa hiya a'zamu min al-ard, in ba haka ba ai rana tafi duniya girma. Abinda aka gane a yanzu an ce wannan duniyan nan tamu Wato da za a jefa irinta a cikin rana, ana buƙatan irin duniyan nan 1,300,000. Miliyan 1 fa, wannan duniya ɗin nan, ɗaya, biyu, uku, duk rana za ta haɗe su. Ashe kenan a ganin ido ne. Wa akbar kathiran, kuma rana ta fi duniya mafi yawa. To wurin nan da aka ce ainun hami'a, ainin hami'atin, wannan wurin yau ana iya gane wurin nan shine da ake kira Wahatu Siwa. Wahatu Siwa, in an bi geography, latitude da longitude, in an bi latitude din shi, shine wanda ke daraja 29.2. Cikin Sahara ne, akwai wani katon tafki kamar lake kato wurin Siwa, tun lokacin Fara'ina yake, kuma nan ne iyakan da mutane suka sani in an yi yamma. Wahatu Siha. A wannan Waha Siha ɗin nan, yau haka da mutum zai samu ya je wurin nan, zai ga inda ake cewa Alexander ya zo a nan, su Misrawa sun sani. Akwai wani ma'abad, Oracle Temple, ma'abadu tanabbu'at. Akwai allo, in mutum ya je Siwa a cikin ƙasar Misra yake, cikin Sahara, cikin wato kun san Sahara ai, cikin yashi kawai sai ga katon tafki, katon lake kamar Lake Chad. Sannan kuma ga tsohon garin Siwa ɗin. Sannan kuma akwai wani ma'abad, wani wurin ibada, ana kiran shi Ma'abadu Tanabbu'at, Oracle Temple. A tarihi ba ma na musulunci ba, ya ce Iskandar da ya zo wurin nan, ya zo wurin nan shekara 331 ƙablal milad, kafin a haifi Isa alaihi salam. Duk yana nan a rubuce a wurin. Wanda yake Egypt zai iya zuwa ya gani, zai yi kyau kuma su ɗauki hotuna kuma su turo muna. Kun ga ainin hami'a, ba kaman tekun Red Mediterranean Sea ba ne, a ainun hami'a, wato Qur'ani ya nuna nan ne rana ke faɗuwa. Domin me? In ka tsaya da yamma a wani wuri ana kiran shi Fatanis Sunset, Lake Fatanis sunan shi, zaka ga rana tana fadawa cikin ruwan tekun. Ba wai a ganin ido ne fa, ba wai ranar ba ne, tana fadawa cikin wannan tekun, kuma ruwan tekun nan baki ne. Wannan ya nuna cewa ba yadda za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bai taba ma fita daga Jaziratul Arab ba ya san wannan ilimi, bai yiwa. Wannan yana ƙara maka imanin cewa wannan littafin daga Allah, wannan littafi daga Allah yake kai tsaye. Domin wannan ilimin in gaya maka kuma duka masu tafsiri, ko malam da yake tafsirin wannan ya ɗauka a Mediterranean ne, ni ma na ɗauka Mediterranean ne, amma tsananin bincike, tsananin bincike da nake bin tarihin shi Iskandar, tunda malam ya gane Iskandar ne, malamai sun gane Iskandar ne, duk mufassiri sun gane Iskandar ne, dan ce to bare mu bi Iskandar ɗin nan duk inda ya je mu je, duk inda ya je mu je. Ina da dinga bin shi, aka ce iyakan da ya tafi a yamma, iyakan wurin da ya tafi a yamma ya tsaya shine Siwa Oasis. Iyakan da ya tafi a yamma. Kuma kana zuwa oasis ɗin nan, domin kafin ka je duka sahara ne, ba wani alaman wani ruwa ko wani abu, ba wani alama, sai ka kawo ɗin sannan zaka ga wannan oasis ɗin, zaka ga wannan ruwa. Kuma a tarihance ma gashi nan ma'abad. To da ya je wannan ma'abad ɗin, an ce ya haɗu da wani malamin addini kusan wannan fa shekara 331 kafin Isa alaihi salam ya zo. Saboda ka ana magana musulunci ma ba musuluncin namu nake nufi ba magana, domin tsakanin annabi da Isa wajen shekara 600 da wani abu. So kaga in ka sa 603 wajen shekara 900 kafin ma musulunci ya zo. Sai ya samu kahana, wato masu bauta a cikin wannan ɗakin bautan. Ɗakin bautan wannan ɗin kuma yana nan har yanzu, yana nan har yanzu. A ciki ne su kuma allan da suke bauta sunan shi Amon.
Da Hausawa in suna bauta Allah, mai sunan Allah a wurinsu? Ubangiji. Yarbawa mai sunan Allah a wurinsu? Eh? Oluwa. Ibo mai sunan Allah a wurinsu? Chineke. To su kuma wurin Fir'auna sunan shi Amon. Amon. To wannan mai bauta wa Allah cikin wannan ma'abad, wurin ibadan nan, shi ɗin nan shi ne ya ɗauko ƙaho guda biyu na rago ya sa mishi cewa yanzu ya zama sarkin Misra, sannan kuma ya gaya mishi zai zama sarkin Fashiya. Ya zama sarkin Misra, ƙaho na Misra ne sarautan wurin Fir'auna, sannan ɗaya ƙahon kuma na Fashiya, zai zama sarki. Sai ya sa mai wannan ƙahon a wurin. Tun lokacin ne aka fara kiran shi Zulƙarnain. To za mu zo mu gani hatta idza balaga maghrib ash-shams ko al-murad yani balaga akhir al-amara min al-ard ko. To wa wajada, ai mun karanta wannan. Wa wajada indaha ay ayn qauman, sai ya samu wasu mutane a wurin. Kun ga kenan akwai alƙarya a wurin, tsohuwar alƙarya, kuma fara'ina su suka gina ta, mutanen Fir'auna su suka gina ta. Kafirina fil asl, kafirai ne. Iz lam yursa ilaihim min qabl, ba a aika musu da manzo ba. Kullu ya zal qarnain, sai muka ce ya zal qarnain, ya kai mai ƙaho biyu. Wani da Allah iyahu, Allah ne ya kira shi da wannan. In kana nabiyan, in ya zama annabi ne, fa bi wahyin ko, wa in kana waliyan fa ala lisani nabiyin, in ba kuma annabi ba ne to a bakin wani annabi ne. Kun ga abin da ya fito Ma'bad ne, shi ba annabi ba ne, amma da ya shiga oracle ɗin nan, akwai wani mutum mai ibada da ya gaya mishi, yake gaya mishi abubuwa kamar yadda ya ce in shi ba annabi ba ne to Allah da ke kiran shi yana kiran shi ne da lisanin wani annabi. To muna kyautata zamani shi ne wannan Ma'bad ya haɗu da wannan mutumin. Wal ilham li ghairin nabi la yakunu shar'an, in ilhami ne ga wanda ake ba annabi ba to wannan ba shari'a ba ne. Shi ne aka ce ma imma an tu'adhiba alqawm bil qatl, ko dai ka azabta mutanen nan bil qatl da kisa, wa imma an tattakhidha fihim husna, ko ka riƙe gare su abin da fi kyawo, wato shine bil asri ka kama su bayi. Fa amma man qala
قال أما من طغى فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
To qala amma man zalama, to wanda ya zalunci, yani bi shirki, ya shirki, fa sawfa nu'adhibu naqtuluhu thumma yuraddu ila rabbihi, za a mai da shi, sannan a mai da shi zuwa ga Ubangiji, fa yu'adhibuhu azaban nukra, ya mai azaba, azaba mai shadidan fin nar, azaba mai tsanani cikin wuta. To kaga wa amma man amana.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
To abin da kun san ya ce qala amma man zalama, wanda ya zalunci ko zalunci, fa sawfa nu'adhibuhu, to lalle za mu sannu za mu azabta shi. A tarihance da muka karanta wannan garin Siwa ɗin nan, inda aka samu wannan tafki mai bakin ruwa wanda rana kuma kullum har ma wurin masu yawon kallon ido, wato tourist, ana zuwa wurin musamman don kallon, masu yawon buɗe ido ana zuwa musamman don kallon wannan tafki da inda rana za ta faɗi. Lokacin group in rana za ta faɗi sai mutane su taru su ga inda rana ke faɗawa cikin baƙin ruwa. Har yau ya shahara da wannan. To wannan garin zaka ga tsohon garin kuma in ka je, sannan su kansu tura suka ce wannan tsohon garin nan abin da ya shahara shine namiji a aure namiji, namiji ya aure namiji. Wannan al'ada suke da ita a wurin. Ashe kun ga nan mu yau za mu iya fahimtar cewa tuntune Zulkarnain da ya je same su da wannan muguwar al'ada, Ya hana su yin wannan muguwar ɗabi'a, wanda ya nuna ma cewa bin namiji bi namiji to ba ɗabi'a ba ce wanda yake addini za ta yarda da shi. Ba wai addini ba, duk wani addini bai yarda da namiji ya bi namiji, kuma abu ne nukuran, abu ne mai tsananin wato abun kyama. Amma man amila wa amma man amana wa amila salihan, amma wanda ya aikin ƙwarai, ya imani aikin ƙwarai, falahu jazaa'un alhusna, to yana da sakamako wanda yafi kyawu, ai aljanna, aljanna bi nasbi jazaa wa tanwinihi. Qala al-farra wa nasbahu ala tafsir ay at-tamyiz ala jihati nisbati al-khabar al-muqaddam, wa quri'a bil idafati lil bayan. Wa sanaqulu lahu min amrina yusra, kuma za mu ga mishi al'amarin mu mai sauƙi, ay na amruhu bima yasulu alaihi, za mu umurce shi da abin da yake mai sauƙi gare shi. Thumma atba'a sababa.
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
To thumma atba'a sababan. Kun ga da ya kai wannan Siwa inda ya samu tafkin nan mai rana na faɗuwa cikin tabo, tafki mai bakin kalaka. Daga nan kuma aka ba shi ƙaho guda biyu, ya zama Zulƙarnain. Sai ya zama shi ke da milkin Misra. Misra ta zama ƙarƙashin shi, babu wani Fir'auna lokacin, domin sai ƙarƙashin shi. Thumma atba'a sababa, sannan ya ɗauki wata hanya. Kun ga ya fara bi yamma yayi, to yanzu zai yi gabas. Thumma atba'a sababa, ya ɗauki hanyar gabas ne, amma sai da ya sake bi ta inda ya biyo, ya shigo har su garin Gaza inda ake yaƙi nan, ya wuce, ya wuce, ya shiga ƙasan Iraq. A nan ƙasan Iraq ne ya yi yaƙi da sarkin Fashiya Darius. Ya yaƙi da sarkin Fashiya Darius na uku, kuma Allah ya ba shi nasara, ya gama da sojojin shi. Shi Darius ɗin sai ya tashi ya gudu, ya duwatsu ya gudu, amma dai ya ba mulki, ya ba a hannun Iskandar. Iskandar ya ta tafiya hatta idza balaga matla shams, sai da ya ta tafiya har ya kai inda rana ke fitowa, mawdi'u tulu'a, inda wurin da take fitowa, wa wajraha tatlu ala qaumin, sai ya samu wasu mutane, wa hum zanji. Nan mala ya ɗauko daga Asiyoti ne. Azunj su ne baƙaƙen mutane, zunj, zunji baƙin mutum. Amma wancan wurin Farisa nan ne headquarter, kama a ce Abuja, Abujan garin Farisa, Abujan inda shi Darius ɗin nan, daga nan ne headquarter shi nan ne. Su kuma garin yanzu haka garin yana nan, ana kiran sunan garin, yana da wani suna, ana kiran shi Pasargadae. Pasargadae wuri ne shi kuma darajar shi shi ma 29 a latitude ɗin shi, daidai da Siwa ɗin, wato darajar su ɗaya ne. Akwai wani abu da ke faruwa wannan watan da ya wuce, March ɗin nan, 20 ga watan March ko 19 ko 21, domin duniya ta karkata. An ce a March koko a wannan kwanakin nan 19 ko 20 ko 21, yanda rana, yanda duniya ta karkata a cikin sararin samaniya, a wannan ranan wato hasken rana da ke zuwa arewan duniya da kudun duniya yana zama daidai. Saboda haka su kansu Turan suka ce a wannan ranan rana tana fitowa daidai wanda ke wannan Pasargadae ɗin nan, garin nan Pasargadae wanda yake shine kaman Abuja mutanen Fashiya, za ta fito daga wurin. Sannan kuma in ta je za ta faɗi daidai Siwa ɗin akan layi ɗaya, wato garurukan nan guda biyu layin su ɗaya, latitude ɗin su ɗaya. Wannan mu'jiza ce. Sai Allah ya kira shi matla da maghrib shams. To da ya isa wurin, archaeologist masu binciken ƙasa suka ce suna mamakin wannan gari, domin sun yi bincike, sun yi bincike, sun ga dai an saka fila-fila haka a garin, 'yan ƙanana gajerun filoli gajeru, Amma sun rasa gini a gidan, a garin gaba ɗaya babu gini. Kasan duk garin da aka je na da, na Romawa, na wannan, za a ga gini ko? Amma wannan garin babu gini. Shi ne suke cewa to zai yi mutanen nan suna sa haima ne. Wannan amud ɗin ɗan ƙarami suna sa shi a tsakiyar haima, wato gidansu haima ne, ba sa da ba itace kuma garin gaba ɗaya har yau da nake magana. Gari ne ba itace, ba gine-gine. To kun ga ya dace da cewa tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra, ba sa musu wani abu da suke kare kansu daga wannan rana ba ya shams sitran min libasin na tufa wala saqfin ko rufi, li'anna ardahum la tahmilu bina, domin ƙasar su ba ta ɗaukan gini. Walahum surub, suna da rami, yaghibuna fi, suna bacewa cikin fiha inda talo, a lokacin da rana take tasowa, wa yazharuna inda irtifa'iha, kuma su bayyana lokacin da rana ta yi sama. Wato garin ba gini, ba gida. In mutum je Misra zai ga gidajen Fir'auna wanda suka sassaka, in mutum je gidan Thamud zai gani inda suke sassaka, amma su wayannan ba gini, sai dai amudai kawai a garin. To kazalika qad ahatna bima ladayhim.
وقد أحطنا بما لديه خبرا.
To Allah ce kazalika ya amruna al'amrun mu qulna wa qad ahatna bima ladayhi, lalle mun kewaye da abin da ke ga tare da shi inda Dhul Qarnaini min al-ayati wal jund wa ghayrihima khabaran an ilman, mun bashi wani wato ilimi. Wato al-awwal Allah ke cewa lalle mun kewaye da abin da yake tare da shi khabaran, wato ilimi. Bayan ya isa wannan inda rana take fitowa, ta fito akan mutane ba su da wani sutura game da ita, shine mutanen garin Fashiya. Bayan ya samu haka, thumma atba'a sababan.
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما، وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
To thumma atba'a sababa, kun ga dan kuma zai ɗauki wani wata jiha. Farkon fitowar shi daga Greece yayi dama, wato yayi yamma, sannan da ya yamma ɗin nan sai dawo yayi gabas. To daga gabas ɗin nan kuma zai arewa, zai arewan duniya. Thumma atba'a sababa, sai bi wannan arewa hatta idza balaga baina saddain ko baina saddain, har sai da ya zo bi fatin sin wa quri'a bi dammiha huna wa ba'dahuma jabalan, wayansu duwatsu ne guda biyu bi man qata bilad Turk, wanda yake suna daidai da garin Turkawa. Saddal Iskandar ma bainahuma, sai Iskandar yayi sad, wato ya katanga ya rufe tsakaninsu. To kun ga kamar yadda su Jalalain su malam suka faɗa, haka abun yake. Biladu Turk, wato a tarihi da ya kashe, da ya ci nasara akan Darius, Darius sarki ya gudu, da ya gudu, ya gudu da wayansu 'yan sojojin shi da na'ibin shi, sai wani na'ibin shi ana kiran shi Bessos, sai ya kashe Darius ɗin. Da ya kashe Darius ɗin sai ya ce shi ne yanzu sarkin Fashiya. Saboda haka shi Iskandar da ya tafi wannan garin Asima na Fashiya don ya nuna shi ne sarki, ya je wurin inda rana ke fitowa ba wani gini. Daga nan kuma sai ya ji labarin wancan mutumin ya ce shi ne sarkin Fashiya. Kun ga ai dole ya bi shi ko? Dole ya bi shi, domin ba sarki biyu a wuri ɗaya. To shi kuma ya yi arewa, ya yi sama, ya yi arewa, saboda haka dole ya bi shi. Wurin bin shi ɗin nan har ya ji ya shiga can inda ake kira wasu ƙabilu Barbariya. Da ya je wurin ya samu ya kashe wannan da yake karin shi kanshi sarkin Fashiya, ya kashe shi. Sai kuma ya je ya haɗu da wasu ƙabilu fararen mutane, ga sunan dai ba abin da Zulkarnain malama zai zo ya faɗa, ba abin da suke yi sai barbaran juna. To ya ɗan yaƙe su a tarihi, ya yaƙe su, amma kuma da haka sai ya bar su, domin saman Afghanistan ne.
Kusan arewan ƙasan Iran, saman Afghanistan, nan ne ya je hawo ya same su. Sai ya sake dawowa yana so ya je Indiya. To duk wanda ke so ya je Indiya duka a tarihance akwai wani wuri mamar, wuri ne tsakanin duwatsu guda biyu. Wurin nan an ce ya kai kusan kilomita 53. Kun san kamar daga nan zuwa Zaria kilomita nawa ne? 70?
74 ko da biyar.
To duwatsu ne dama da hagu, manyan duwatsu ba iya hawansu, amma tsakaninsu akwai hanya wadda ake bi. Allah ne hanyar nan, ba wai mutane suka saka ta ba, tsakanin wayannan duwatsu. Kuma duwatsun nan an ce amudiya, kamar bango suke, ba ka iya hawansu. Sai akwai wani hanya, sunan wannan hanyar sunanta Khaibar, mamar Khaibar ko Khaibar Pass. Kai mai bincike ka sa Khaibar Pass ko mamar Khaibar da Larabci, za a baka labari. Za a ce ba wani mutum daga arewan duniya da ke so ya shiga ƙasan Indiya sai ya bi ta wannan mamar ɗin Khaibar. Shi ma Iskandar an ba da labari ya bi wannan Khaibar Pass ɗin nan ya wuce. Da ya wuce yana shiga Indiya, sai ya samu garin da ke bayan wannan Haibar, ana kiran shi Taxila. Wannan Taxila ɗin nan, sarkin wurin, yawanci Iskandar yaƙi yake da mutane, amma sarkin wurin nan sai ya marhaban da shi, ya ba shi ma mutane sojoji, ya ba shi dukiya, ya yi marhaban da shi. To wa'annan mutanen Indiyan nan suna da wani yare ana kiran shi Sanskrit. Sanskrit Indo-European language, wato yare ne wanda asalin shi daga Indiya kuma ya shiga Europa, yaren Indo-European language. Shi kuma Zulkarnain shi European ne, yanayin Greek ne. Saboda haka Greek ɗin shi wanda ke yin Sanskrit zai iya ɗan gane maganan mai yin Greek, amma ba zai fahimce ta sosai ba, domin lokaci ya ja hal yaren biyu sun kusan canjawa. Nan kun ga kenan za mu iya ganewa da Allah ke cewa hatta idza balaga bainas saddain, har sai da ya zo tsakanin wayannan duwatsu guda biyu wanda yake a garin Turkawa can arewa. Zulkarnain sai ya musu katanga waje da min dunihuma, wato bayan wayannan duwatsun sai ya samu amma mahuma qauman, ya samu yansu mutane. Wayannan mutanen su ne ainihin Indiyawa, domin Sind, garin Pakistan da kuke ganin, ne ainihin garin Indiya. Wanda suke Indiyan yanzu koransu aka yi suka yi baya. La yakaduna yafqahuna qawlan, la yakaduna, sun kusan ba sa fahimtar magana, ai la yafhamunahu illa ba'da but'in, ba sa fahimtar maganan nan sai a hankali. Wa quri'a bi dammil ya, la yufqihuna, wa kasratil qaf. In an ce kuma yufhimuna, wato ba wai ne ba sa fahimta ba, a su ne ba sa iya fahimtarwa. Domin me aka samu nan? An samu bambancin yare tsakanin shi Iskandar da kuma mutanen da ya haɗu da su. Amma da aka ce la yakadu ne famuna, ashe kenan suna ɗan gane juna, ko suna ɗan gane juna. Kun ga wanda ya nuna Sanskrit ne. Sanskrit shine Indo European language, shi kuma European language yake na Greek. Wayannan ilimin ina gaya muku, wallahi nake gaya muku, wallahi wanda ya san tarih ya zo ya karanta Qur'ani ya ga wannan ta'awilin, ba abin da zai sai ya sujada lillahi rabbil alamin, ya ce hadhal Qur'an min Allah, daga Allah yake. Domin ilimin nan bai yiwa ne kawai dan adam ya san shi, bai yiwa. Saboda haka a nan da ya zo ya samu mutane Indiya wannan da suke kasan Taxila ɗin nan, tsohon gari ne shi ma. Wa'annan mutanen su suka mai su suka ce ƙalu ya Zulƙarnain.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
To qalu, da ya haɗu da wayannan mutane, bayan ya tsallake wayannan duwatsun guda biyu, ya bi ta hanyar da ake bi. A tarihi ma an ce Alexandra shekara kaza 326 kafin miladi ya bi wannan hanyar, kuma ya zo wannan garin Taxila, har sun karɓe shi, sun yi marhaban da shi, bai yaƙe su ba, don sarkinsu ya sallama kanshi, ya yarda da mulkin Zulqarnain. Qalu ya Zulqarnain inna ya'juj wa ma'juj, akwai wasu qabilu ya'juj wa ma'juj, bi hamza wa qur'a bi tarkiha, kuma ismani ajamiyani liqabilataini falam yansarifa. To akwai wannan kabilun biyu, ya'juj wa ma'juj, mufsiduna fil ard, suna barna cikin ƙasa, bi nahbin, su shigo su yi sata, wal baghi, da zalunci, inda khurujihim ilaina, lokacin da suke shigowa. Domin akwai wani al-Idrisi, babban malamin geography na musulmai. Wannan al-Idrisi wato ya mutu hijira na 560. Al-Idrisi mutumin Qurtuba ko Saqaliya, Sicily, musulmi. An ce shine ya fara yin map na duniya. Ana yin map na gari na gari kaza to zazzana, amma a yi map na duniya gaba ɗaya, al-Idrisi ya fara yi. Da yi map ɗin shi kuma kharida da yi ta shi, a wurin shi sama shine janub, wato kudu shine sama, arewa shine ƙasa. Kun san tura da suka zo suka juya, arewan shine sama ko wannan kudu kuma shine ƙasa ko? Amma shi da ya a'a, su suna ganin mai tafiya sama, shi yasa Sa'id Misra, wanda ya fito daga Delta yana yin sama, shine Sa'id. Larabawa lokacin su sama ɗin nan zuwa kudu sama kake yi, arewa kuma ƙasa kake yi. Al-Idrisi bayan yayi wannan map ɗin shi, in ka duba map Al-Idrisi, ka rubuta ka gani a cikin Google, zaka ga map ɗin shi. Can ƙarshe a Siberia, wurin Siberia yanzu ko Mongolia, sai sa Ya'juj wa Ma'juj, garin Ya'juj wa Ma'juj. Hijira na da 500. Wata abubuwan da nake gaya muku ba wai ni nake kirkiro shi nan ba, balle wani na can yana saurare na ce kaji wani abu ya fito a Sultan Bello. Duka akwai shi, mutane ne la yaqra'un, ko suna karantu la yafhamun, ko suna fahimta kuma ba su iya hadawa da nasi ba. Mautin Ya'juj wa Ma'juj shine Siberia da Mongolia. To shine da ya shiga India, Taxila, sai mutanen suka ce mishi inna ya'juj wa ma'juj mufsiduna fil ard. Wayannan mutanen suna shigowa ta wannan hanyar nan tsakanin duwatsu daga garin su, su zo su yi sata, su yi fyaɗe, su yi komai, sannan kuma su koma garin su. To shine suke tambayan shi, shin ba zai iya sa musu, ya ce mufsiduna fil ard ko, fa hal naj'al laka harjan, shin ba za mu iya baka haraji ba, ju'lan min al mal, kuɗi, wa fi qira'atin harajan, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ka sa dai tsakaninmu da su kai muna katanga mu huta, da yadda ba za su billo muna ta wannan mamar, wannan ƙofar da ake bi ba. Hajizan, ka sa muna abin da zai kare mu da su, fala yasiluna ilaina, inda ba za su iya zuwa muna min jihatil futha, daga wurin wannan ƙofa, daga wannan me ake kira mamar ne da Hausa? Mamar da Hausa. Bari in baka misali. Ba kwa ganin wa'yansu gidaje a nan, in an ba shi filoti, in an ba shi filoti, amma
Kwararo. Kwararo.
Kwararo ko?
Eh, mamar.
Kwararo. To akwai kwararo tsakanin wayannan manyan duwatsu. Wayannan manyan duwatsu sun zagaye Indiya, sun kare ta daga dukkan wayannan kabilu, sai ta wannan kwararon ake iya zuwa. Sai ce don Allah bare da suka gan shi sarki mai ƙarfi, mai basira, mai ilimi, mai dibara, suka ce su abin da zai musu kawai ya musu ginin katanga ya kare su daga wayannan barbariya, mutanen nan hamajiyin wanda ba sa barna kawai suke a cikin ƙasa. Akan za su ba shi kuɗi ya musu wannan abu. Ƙala ma makanni.
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني
To qala ma makkanni, ya ce a ai abin da Allah ya makkana mu ya bani fihi rabbi, abin da ya bani ko abu Ubangiji na, min al-mal wal mulk wa ghairihi, na dukiya da mulki da wani shi, khairun, yafi alheri, min kharjikum, min daga harajin zan dora kan shi, allazi naj'aluhu taj'aluhu li, wanda za ku samu ni, fala hajata bi ilayhi, banda buƙatar shi. Waj'al lakum sadda tabarru'an, zan sa muku wannan katanga, ni na yi shi daga wuri na kyauta. A ruya annahu dakhala biladahum, an ce ya shiga garin su, wa ra'ahum ala maqadir mukhtalifa. Wato shi Zulkarnain, ko da suke ce mai inna Ya'juj Majuj, ai ba mun ce ya je arewa can sama yana neman beso din ne ya kashe shi ba, ai ya gansu kuma ya yaki da su ma, ya yaƙe su, ya san su. Saboda haka ya gansu, wa ra'ahum ala maqadir mukhtalifa, da ya je same su, sai same su a daraja daraja daban-daban, ya tasafa dona, suna barbara, tasafurul baha'im, kaman dabbobi suke. Haisu iltaqaw, ko lokacin da suka haɗu, falamma ayana Zulqarnain, lokacin da suka ga Zulqarnain zalika, insarafa ila bayna sadfaini, sai suka gudu wato tsakanin wayannan duwatsu, faqasa ma bainahuma, sai aka je wannan duwatsun guda biyu, aka je aka mishi, wato aka mai mita nawa ne tsakanin su. Falamma ayana Zulqarnain zalika insarafa ila bayna sadfaini faqas ma bainahuma wa hafara lahu asasan hatta balaga alma. Aka ce a wurin tsakanin duwatsun nan ya je aka ce a duba nisan su tsakanin dutse da dutse. To wannan mamar Khaibar shi ma in ka sa shi a encyclopedia zaka ga inda aka ce maka wato tsawon shi ya kai kilomita 53, amma inda ya fi matsewa shine mita 3, mita guda uku, mita ɗaya, biyu, uku. Akwai inda ya matse daidai mita 3 shi wannan kwararon. Saboda haka yau inda muna da mutane za su je Khaibar Pass, a je a nemi abubuwa, za mu zo mu yi maganansu, hadid, inda za a samu ƙarfe, domin ya ce ati ne zubar hadid, inda za a samu kuma ifrik alaihi qitran, inda za a samu nuhas, shine ƙofa. Sannan kuma ya nemi inda ya fi matsewa, domin ba ma'ana ya je yi shi inda yake ya kai mita wajen 100 da wani abu, ga wurin da za a kulle ya kai wajen mita 3 ko? To yayi wannan bincike da ilimi, insha Allah, insha Allah za a gane wurin da sad din yake, domin Allah ya ce wani wa'adi zai zo, ja'alahu dakka, zai narke gaba ɗaya. Amma tabbas za a ga athar, za a ga kufan wannan aiki da Zulkarnain yayi a cikin wannan mamar bi iznillah. In akwai mai shiri sai biya mana kuɗin jirgi mu je mu gani. Da ana yaƙi a wurin, da ana yaƙi, amma yanzu yaƙi ya tsaya, alhamdulillah. So duk mai wanda ke Pakistan ma mai jin wannan su shiga mamar Khaibar su gani, insha Allah za su samu wannan wurin. To da aka mai kiyasin wurin ko wa hafara lahu asas, sai aka ce a mai foundation, a yi mai rami har sai an kai ga ruwa. Fa bana jidar, ya gina wannan katanga bi sahar, da duwatsu, wan nuhas, da kuma gaci almuzab wanda aka narke shi. Falamma wasala ila zahir al, har da ya kai doron wato ƙasa, bana qata al hadid, sai ya ce a kawo mishi wato abun nan guntayen ƙarfe. Wa huwa qawli fa'inuni biquwa, saboda haka ku taimake ni da ƙarfi, lima atlubuhu minkum, kawai ni ku kawo mana lebo, lebo nike so, mutane wayansu ku je ku ɗebo ƙarfe, wayansu ku je ku ɗebo gaci, wayansu ku je ku ɗebo kaza, mutanen su wato sai ya zama shine foreman ake cewa, eh? A'a, waye shugaban masu gini? Eh, mason shine ko? Amma shi bai ɗaukan kayan, sai zama musu mason. Aj'al bainakum wa bainahu radman hajizan hasinan.
Mason yana aiki ba. Sai dai foreman.
Foreman nake son ce.
Yawwa.
Sai zama foreman. Sarki ne amma ce zai musu haka. Abinda yi a nan kuma ya ce ku zo ku kawo abubuwa, ku zo in taimaka muku ku gyara kanku. Nan ma malam yana bayani sai ce kun gani shugaba, shugaba ba tara kuɗi ake, kuɗin talaka ake ana bashi ba.
Shugaba na gaske na mutane, kuɗin talakan su zai ce ku kawo kuɗinku a yi muku abu, a gyara muku abu. Kuma daga nan ma nastahi za mu iya samun wato fikiran cewa mu ɗinnan tun da talauci ya addabe mu, sannan kuma duk inda muka yi karkata ga Yajuju Majuju sun kwashe muna kuɗi, sun shanye muna dukiya, ko ba kuɗin baitul mali sun cinye. Ba mu iya fita daga wannan musiba sai mun haɗa kanmu, mun haɗa kanmu, mu fitar da kanmu daga ƙuncin wannan abin da ake muna. Ta yaya mu tara kuɗin kanmu? Na ɗaya, abin farko da za mu iya yi mu duka shine ba mai iya raba mu da ƙasar da Allah ya ba mu. Ko akwai wanda zai iya? Ba wanda zai iya. Tunda dai ƙasar na tare da mu, tana hannunmu, to don Allah mu koma wannan ƙasa mu yi noma. Wallahi da arzikin noma Allah na ɗaga garuruwa da yawa. Mu yi noma, amma noman nan mu haɗa ƙarfi, a ci a haɗa ƙarfe da me? Ƙarfe da ƙarfi. To in mun haɗa, insha Allah za mu iya fita daga wannan talauci. In ya so daga baya in mun yi arziki sai mu zo mu yi namu mu'assasat na dukiya na kuɗi. Amma in mun ce mu dogara kan wannan halas yanzu yana hannunsu, ai ba yadda za a yi ka yi, duk inda ka zo za a don kufe ka. Shi ma wannan gonan, wallahi sai mun tashi tsaye, domin ba yadda za a yi, dole sai mun yi shelan shi mun faɗa. Ba yadda za a yi sai mun shelan, don in ban faɗa ba za ku gane? Ba za ku gane ba. To amma muna maganan nan kuma kunnen suna nan suna saurare, suna neman hanyoyin dakale shi ko ɓata shi ko wani abu. Kun gane? Saboda haka ku daure don Allah. Ba mun ce wai kowa yi da mu ba, a'a. Mutanen Kano su haɗu su yi, mutanen Sokoto su haɗu su yi, mutanen Kebbi su haɗu su yi, mutanen Maiduguri ku haɗu, Yobe ku haɗu, mutanen Bauchi ku haɗu, ku haɗu ku yi. Sannan kuma wannan rikicin da yake tsakaninmu da mutanen daji, wato in al'umma kun yadda za ku iya sulhu tsakaninku. Nan mutanen Giwa suka zo nan kusa ana har muka zo da makiyayi da manomi, har muka ba su kyauta. Sun zo sun same sun ce sun yi sulhu tsakaninsu, sun san makiyaya sun rasa ma shanunsu, saboda haka za su ba su wani ɓangaren gonansu su ma su yi kiwo, su kuma kasu kawo musu hari, za su yi nasu. Aka samu daidaituwa tsakaninsu, har muka kira su muka ba su taimakon abin noma. Abin da nake ƙoƙarin cewa, ku mutane kar ku jira wai wani sai ya zo ya sulhu tsakaninku. Ku aika a zo musu da mutanensu, su ma su aika, menene matsalanku, ku kuma menene matsalan mu, mu yi ƙoƙari mu sulhu, mu samo zaman lafiya arewa. Amma in muna son mu jira wani daga waje ya muna, to ba za su yi ba. Domin me? Duk lokacin da aka yi sulhun nan sai sun zo sun ɓata shi. Duk lokacin da aka yi sulhu sai sun zo sun ɓata shi. Domin me? Ba su son mu da zaman lafiya. Mun ga wannan, na jaraba wannan, na gani. Kullum da aka yi sulhu ana so a zauna lafiya, sai daga waje kuma a zo a ɓata wannan sulhun ɗin daga waje. To kada mu yadda mutanen waje su zo su a halaka mu. Mu samu zaman lafiya, mu haɗa kanmu gaba ɗaya, mu yinka fitar da abincin da insha Allahu zai ciyar da al'umman nan, kuma zai samo ma wannan al'umman kuɗin da za ta iya sarrafa kanta. Allah ya shirya da mu. Amin.